Assalamu alaikum uwa. Barkanmu da sake kasancewa a cikin wannan lokaci. Da fatan kuna cikin aminci da ƙoshin lafiya, amin summa amin. Kamar yadda muka yi muku alƙawari, muna ɗauke da sabon labarinmu mai suna Hidaya, wanda Mimi B ta rubuta. Wata baiwar Allah daga Ghana ta ɗauki nauyin kawo muku shi. Da fatan Allah ya saka musu da mafificin alkhairi, amin summa amin. Ni ne naku kamar kullum Abba Apex, nake farin cikin kasancewa da ku, nake muku fatan alkhairi a koda yaushe. Ku ci gaba da kasancewa da Duniyar Hausa Novels domin nishaɗinku a koda yaushe. Ga waɗanda ba su danna mana subscribe ba, ya kamata su hanzarta domin samun labaranmu a koda yaushe kuma a kan lokaci. Bismillahirrahmanirrahim. Hidaya kashi na ɗaya. Tare da ni Abba Apex. Kar ku manta da homework ɗinku da za ku bayar gobe. Magana da antin su Hidaya na Primary 3 ta faɗa musu a 'Yan Dutse College da ke Kano ta faɗa musu kenan. Suka amsa da yes ma. Kowa ya shiga tattara littattafan nashi da ke an tashi daga makaranta. Abin da antin su Hidaya ta fahimta shine ranar gaba ɗaya Hidaya ba ta cikin walwala, ita da kullum cikin damun 'yan aji take da surutu. Ta kai bakin ƙofa kenan antin ta kira ta da "Hidaya my dear." Ba tare da ɓata lokaci ba ta juya ta ce, "Yes ma." Antin ta ce, "Zo nan." Taku ɗaya bayan ɗaya kamar yadda ta saba ta yi har ta ƙaraso tebul ɗin antin tasu. Da fuskar ta ba yabo ba fallasa antin ta fara da cewa, "My dear, me ya same ki ne yau gaba ɗaya?" Hidaya bata ce komai ba sai da antinsu ta kuma nanata abin da ta faɗa, sannan ta gyara murya ta ce, "Babu komai, kawai cikina ne yake min ciwo." Cikin siririyar muryarta mai zaƙi kamar zuma ga mai saurare. Antin ta jawo ta jikinsa ta ce, "Oh sorry my dear, bari na kira mominki na faɗin mata." Nan da nan ta kira maman Hidaya wacce take kira da Hidaya's mom. Suka gaisa sannan take faɗin mata abin da ke faruwa. Nan take hankalinta ya tashi ta fara masifa. Shin me direba yake da har yanzu bai zo ɗaukan princess ɗina ba? Ga ni nan zuwa da kaina antin. Antin ta ba ta haƙuri sannan ta katse wayar ta dawo da kallonta kan kyakkyawar fuskar Hidaya ta ce, "Sorry my dear, mominki tana nan kan hanya." Hidaya ta gyaɗa kai tare da faɗin, "Thank you, amma ni da kaina zan tafi." Antin ta ce, "Ba za ki jira ba kenan?" Girgiza kai kawai Hidaya ta yi. Da nunin ba za ta iya jira ba ta ja trolley jakanta. Ta fice tun kafin isar ta gun da aka tanadar wa 'yan primary school. Sun tashi ta hango 'yan matan ajin sakandare aji huɗu. Da gani ita suke jira, a take ta juya ɗayan ta ce, "Ina kuma za ki?" Suka ƙaraso gun Hidaya da ta marairaice ta zuba musu dara-daran idanuwanta. Ɗaya daga cikin 'yan matan ta ce, "Ba za ki fita daga harkar Don Moha ba ko? Jibe ki fa, 'yar ƙaramar yarinya da ke ajin firamare uku amma ta san ta yi soyayya. Wallahi ki fice daga rayuwar Don Moha ko na ƙona ki da acid. Haka kawai ki maƙale wa haɗaɗɗen gayen nan." Ta yi tsaki kawai. ‘Yar uwarta ta ce, "Yi haƙuri baby, mu tafi don Allah. Ke kuma Hidaya, ko me kike tun wuri ki fita ki bar harkar Don Moha. Sha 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 kawai." Ta zungure wa Hidaya kai suka fice. Neman gu ta ta zauna da hawaye suna ambaliya a fuskarta. Bayan wasu 'yan mintuna 3 ne Don Moha ya iso gun. Ya durƙusa a gaban Hidaya da har yanzu kuka take, ya riƙo fuskarta. Yana murmushi da hannunsa ɗaya ya ce, "My baby, me ya faru kuma kike kuka? Ba ki da lafiya ne?" Ƙwace fuskarta ta yi. Ta tura shi baya. Yin haka ba ƙaramin ɓata Don Moha mamaki ya ba. Ya tashi ya zauna kusa da ita ya ce, "Haba my baby, me ya faru ne? Yi haƙuri ki gaya min kin ji? Wani ne ya taɓa ki?" Wani wawan kallo ta watsa masa sannan ta share hawayenta ta ce, "Ni ka fita daga harkata saboda ba son ka nake ba.
Sai kuma ta kuma fashewa da kuka. Ganin haka ya sa Don Moha ya shafa bayanta yana ɓata haƙuri. Bai kuma cewa komi ba. Ana cikin haka momin Hidaya ta ƙaraso duk a gigice. "My princess, sannu." Ko ta ɗau jakar Hidaya, Don Moha ya gaishe ta. Ta amsa a taƙaice. Ya ce, "Momi, me ke damun Hidaya ne?" Ta ce, "Wallahi Muhammad ban sani ba, wai cikinta ke ciwo, in ji antinta. Bari dai mu je asibiti tukunna." Ta dawo da kallonta kan Hidaya da take share hawayenta tun ɗazu. Ta ce, "Tashi mu tafi." Ta riƙo hannun Hidaya suka kama hanya suka bar school ɗin. Don Moha ya bi su da kallo, sannan ya tashi a sanye ya koma cikin class. A cikin mota momi ta ce, "Sorry, bari mu je likita ya duba ki ko? Me kika ci ne haka?" Hidaya a shagwabance sannan ta ce, "Ni momi ba na son ganin doctor, mu je gida kawai ki bani magani." Momi ta ce, "Saboda me?" Hidaya ta ce, "Ciwon ai ba wani ciwo ba ne." Momi ta ce, "To Allah ya sawwaƙe. Mu je gida ki ci abinci sai ki sha magani ki kwanta ko?" Hidaya ta ce, "La momi, ai anti ta ba mu assignment. Kuma ta ce gobe fa za mu ba ta." "Ok, to mu je, ba matsala, mu je gida sai mai gadi ya siyo miki duk abubuwan da kike buƙata a assignment ɗin." Hidaya ta gyaɗa mata kai. A haka har suka isa gida, Hidaya na ba ta labarin makaranta. Don Moha kuwa tun isarsa class bai ma kowa magana ba, neman waje kawai ya zauna, ya sa a kai a kan benci. Bayan kamar minti 10 ne, Baby da Hafsat suka shigo seat nasa, direct suka nufa. Ta ɗan taɓa shi ya ɗago kai, ganin ita ce ya sa ya jawo ta tsaki kawai. Baby ta ce, "Haba Don Moha, me na maka kuma, me ya faru? Yau ko break ɗin ma baka fita ba, ko baka da lafiya ne?" Bai ce mata komi ba, haka ta yi ta jero masa tambayoyi, duk ba wanda ya amsa daga ciki. Sai ma tambayoyin suka ishe shi ya daka mata tsawa, "Baby, ki ƙyale ni." Sai da class ɗin ya ɗauka a ruɗe suka bar gun suka yi seat nasu cike da mamakin abin da Don Moha ya yi musu. Ƙarfe 2:30 ne aka kulle makaranta. Class na su Hidaya Don Moha ya wuce kamar yadda ya saba. Ya tambayo antinsu ko ta ba su Hidaya assignment ne. Ta ƙirga masa komai, ya yi godiya ya fice da direba ya zo picking nashi. Da ƙaninsa direct kasuwa suka wuce ya siyo mata abubuwan da take buƙata wajen yin assignment ɗin. Sannan suka wuce gida ya wanka ya shirya cikin English wears. Da suka yi bala'in karɓar shi ya ɗauko kayan ya kama hanyar gidansu Hidaya. Da ƙafa yake tafiya da ke a unguwa ɗaya suke, hasali ma maƙwabta ne. Wajen 4 saura kwata ne ya shigo gidan su Hidaya a daidai lokacin direba ke ƙoƙarin fitowa zai je ya siyo wa Hidaya kayan assignment nata. Ya tsaya suka gaisa da Don Moha. Don Moha yake tambayar su ina za shi, mai gadi ya faɗa masa. Ya murmushi sannan ya ce, "Ai da ka bari gashi na siyo mata komi, a nan yanzu ma zuwa na yi yi mata." Mai gadi sai washe baki yake ya ce, "Haba dai Muhammadu." Don Moha ya ɓata rai, "Idi fa na hana ka kira na Muhammadu. In na bari ma ka koma ka je kasuwan ka siyo mata a banza kai." A take Idi ya ce, "To Don Moha, ya haƙuri." Don Moha ya masa murmushi sannan ya shige cikin ciki. Malam Idi kuma ya dawo da mota ya yi fakin. Doorbell Don Moha ya danna. Mai aikin su Hidaya ta buɗe mai ya gaishe ta sannan ya shigo ta ce, "Bari na kira Hidayan." Sai washe baki take don akwai ta da son Don Moha. Tana shiga momi ta fito. Ya durƙushe ya gaishe ta, ta amsa da fara'ar ta, ya su mama? Ya amsa da lafiyansu ƙalau. Ta ci gaba, "Ka zo gun Hidaya ko?" Ya amsa da eh, assignment nata na zo mu yi mata. Ya ɗago ledar da ya ce, "Ga komi na na siya." Momi ta ce, "Allah sarki Muhammad, kai kan baka gajiya da ɗawainiya wa Hidaya." Aiko yanzu Idi ya fito siyo mata. Don Moha ya murmushinsa mai ƙara masa kyau tare da faɗin, "Eh, yanzu nan muka haɗu da shi, bai tafi ba ai, na gaya mai na siyo, abin da ya kani gidan kenan." Momi ta ce, "Ok, to ya yi kyau, na gode ko my son, bari Nani ta kira ta kuje garden sai ku yi." Ya amsa da to ta fice. Can a ɗaki kuwa drama Nani da Hidaya suke, ita wai ba za ta fito ba. Ai ba tsakani da Allah ya zo mata yi mata yin assignment ɗin ba. Nani na ta lallashinta amma still Ta ƙi sai da Momi ta saki sannan ta yarda, hakan ma don Momi tana lallashinta ne. Hakan ma bata tashi ba sai da Momi ta ce za ta kai ta ta yi shopping tukunna, sannan ta yarda. Da rigarta 'yar kanti iya gwiwa ta fito sai zumbure-zumbure take. Ta sauko falo bata ce mai komi ba ta wuce ta buɗe ƙofa. Don Moha ya tashi ya bi ta, a haka har suka isa garden ɗin, ta nemi kujera ta zauna ya iso ya zauna kusa da ita. Bata ko kalle shi ba. Don Moha ya sauke ajiyar zuciya sannan ya ce, "My Hidaya, me na miki ne haka kike yi min wannan hukunci? Me na miki, please ki gaya min?" Harara ta watsa masa da darazaran idanuwanta sannan ta ce, "Assignment ɗin kenan, in ba za ka yi min ba, ni ina da abubuwan yi a ciki." Ta miƙe ya riƙo hannunta ya marairaice. "Please my Hidaya." Ta dawo ta zauna tana kallon shi yana kallon ta. Sannan ta fara, "Don Moha, ni ba wannan ba, ni kawai na tsane ka yanzu. Ba na son abin da 'yan class ɗinka suke min, ya ishe ni, har bi na class suke suna ta zagi na wai ina son ka." Sai kuma ta fashe da kuka. Don Moha ya miƙe tsaye ya ce, "Me kika ce, su waye?" Ya kuma zama yana ba ta haƙuri. "Yi haƙuri kin ji my Hidaya, zan koya wa Baby da Hafsat hankali." Wato rashin hankalinta har ya kai ga haka. Allah ya kai mu school gobe. Hidaya ta share hawayen fuskarta ta ce, "Ni ban ce ka ce mata komai ba. Ni kawai ka daina faɗin kana so na saboda ni yarinya ce, ka ga bai kamata ba. Kana jawo min tsana kawai a gun yayyena." Hannunsa ya aza a kan lips nata ya ce, "Ke shiru kin ji? Zancen ban faɗan ina son ki ai kin san bai taso ba kuma hakan ba zai yiwu ba kin ji Hidaya. Ki yi haƙuri, yanzu bari mu gama assignment ɗinmu ko?" Ta gyaɗa masa kai, nan da nan suka fara. Suna yi suna wasa da dariya har suka gama. Hidaya ta ce, "Thank you Muhammad." Don Moha ya ji daɗi sosai ya ce, "Ina son hakan ai. Mu je mu gaya Momi mun gama ko?" Ta gyaɗa mai kai suka wuce falo. Momi ta yi masa godiya ta kuma ce ya gaishe da mama, ya amsa da to. Hidaya bye, sai mun haɗu a makaranta. Tana murmushi ta ce, "To see you." Ya fice, ita kuma ta haura sama ɗakinta. Tana shiga ta ci karo da Nani tana washe haƙora ta ce, "Kun gama ne?" Hidaya ta gyaɗa mata kai ta ce, "Eh, ni kam Don Moha yana burge ni, gashi kyakkyawa ga." Hidaya ta ce, "Oh, ni kar ki sake gaya min haka, ki je ki gama aikinki." Nani na murmushi ta fice. Hidaya ta miƙe kan gado tana tunani. Bari mu koma asalin labarin. Alhaji Suleiman Umar, wanda aka fi sani da Alhaji SU, asalin ɗan Maiduguri ne, hamshakin mai kuɗi ne. Yana zaune a jihar Kano a unguwar Zoo Road tare da matarsa Hajiya Hafsat da 'yarsa guda ɗaya tilo wato Hidaya. Alhaji SU ya yi karatun boko sosai a ƙasar London inda ya haɗu da matarsa Hajiya Hafsat a can, lokacin yana masters ɗin shi. Ita kuma tana digiri a yayin da yake karanta business admin, ita kuma dentist. A haka Allah ya sanya soyayya a tsakaninsu har suka yi aure. Hajiya Hafsat na shekararta ta ƙarshe ta haifo kyakkyawar 'yarta mai suna Hidaya. Ba za a taɓa lissafin irin farin cikin da suka shiga ba. Ba za a taɓa lissafa mutane uku kyawawa ba, ba tare da Hidaya ta cika ciki ba, bayan da ta gaza ta fannin kyau, wannan tun tana ƙarama ma kenan. Bayan momin Hidaya ta gama digiri nata ne dadinta kuma ya gama nashi masters ɗin, suka dawo Najeriya. Iyayensu suka ba su kuɗin jari suka fara sana'a, a haka Allah ya sa masana'arsu albarka, a yanzu haka suna da kamfani guda uku a Kano. Matsala ɗaya ke damun su, rashin haihuwa. Tun daga haihuwar Hidaya har ila yau Hajiya Hafsat ba ta kuma samun ciki ba. An je asibiti an ce haihuwa na Allah ne, su dage dai kawai da addu'a. A yanzu haka Hidaya shekararta 8. Alhaji SU wato daɗin Hidaya ya kasance yana abokantaka da wasu attajiran Kanawa guda biyu, Alhaji Ismail da Alhaji Lawan. Sai dai nasa arzikin bai kai na Alhaji SU ba, wato daɗin Hidaya. Alhaji Ismail shine daɗin Don Moha.
Da ƙaninsa Safiyan, wanda a yanzu haka yana karatu, yana JS2 ne a sakandare. Shekarunsa 12, Don Moha kuma yana SS1 ne, shekarunsa 14. Kamar yadda na faɗa a baya, a yayin da Alhaji Lawal kuma ke da yaro ɗaya tal mai suna Mustapha, sa'an Don Moha ne. Duk sukul nasu ɗaya. A cikin waɗannan abokan guda uku, Alhaji Lawal ya kasance shi ne bai kai su arziki ba. Alhaji Ismail ya fi shi, a yayin da Alhaji SU kuma ya fi su gaba ɗaya. A dalilin haka Alhaji Lawal ya fara kishi da Alhaji SU a ɓoye ba tare da sanin kowa ba. Shi kuwa Alhaji SU zaman tsakani da Allah yake da su, saboda ya ɗauke su ne tamkar 'yan uwan shi. Duk a unguwa ɗaya suke, katangar gidansu ma ɗaya ne, daga gidan Alhaji Lawal sai na Alhaji Ismail sai na Alhaji SU. Matayensu ma duk sun ƙulla zumunta. Kawai suna nan ne suna zama kamar 'yan uwa na jini gaba ɗaya, daga matayen har mazan. Wannan shi ne takaitaccen tushen labarin. Yanzu abin tambaya a nan shi ne, ya Alhaji Lawan yake kasancewa? Shin yana zuwa ya fi Alhaji SU kuɗi? Kuma ya yake yin kuɗin? Ta hanyar Allah da Annabi ne a'a ko kuma ta hanyar haram ne? Ya Hidaya da Don Moha za su kasance? Labari dai yanzu aka fara shi. Yau da safe kamar yadda aka saba, Nani da safe ta shirya Hidaya school domin ta tafi makaranta. Momi ce ta ajiye ta sannan ta wuce ofis ita ma. Don Moha kuwa na isa makaranta, tare da wajen seat na baby ya wuce, tana ganinsa ta miƙe. Don Moha, good morning. Ta buɗe baki za ta ce ya yi kyau kenan, kafin ta ƙarasa magana ta ji saukan mari a kan kumatunta. Kafin ta ankara ya ƙara mata ɗaya, ta riƙe duka gun da hawaye na bin kuncinta. Ta kasa faɗin komi, hakan ya ba Don Moha damar magana. Sha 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 kawai. Wato me yake ɗaukan kanki ne da za ki je ki gaya wa Hidaya magana, ke wace ce? Son ki ne na ce ba na son ki, kuma na tsane ki, ba na son na sake ganin ki. Don haka ki fita ki bar harkar Hidaya. Idan ban miki komai ba ma idan kika sake taɓa ta. Mai son zuciya kawai, ya yi tsaki. Buɗan bakin baby ta ce, Don Moha, yanzu ni kamara a kan waccan fitsararriyar yarinyar. Yarinyar da a shafe take ba ta da komi, kalle ni fa Don Moha, me na rasa? Me yasa ba za ka so ni ba? Jibe ka fa kyakkyawa da kai. Kuma na yadda Hidaya ma kyakkyawa ce, amma kuma ai ba zaɓin ba ita ce daidai da kai ba, ni ce na dace da kai. Don haka ina son ka, na faɗa maka ina son ka, kuma ba zan daina faɗa ma haka ba sai dai duk abin da za ka yi min ka min. Kafin ta ƙarasa faɗin abin da za ta faɗa ne Don Moha ya daɗa wanke ta da mari. Wani wanda ya fi ɗazuma ya fara bal da ita yana wuci. Baki horu ba ko? Bakinki dai ba zai daina rufuwa ba kenan. Sanda aka raba su amma bai bar bugun Hafsat ba. Bai bar bugunta ba. Bakin Hafsat ya yi tsit kafin ita ma a haɗa da ita. Haka dai suka kinkime ta suka kai ta sick bay. Amma suka ɓoye wa nas cewa ba duka aka yi mata. Don Moha kuwa ya koma gefe sai huci yake yi. Abokansa suna ta ba shi haƙuri. Momi na zaune a ofis nata wayarta ta yi ƙara. Dubawa ta yi ta ga step mom nata ce take kira. Mahaifiyarta ta jima da rasuwa tun kafin a haifi Hidaya. Hello aunty, ina yini? Ban wuni ba, sai ki shirya ki taho gida, ubanki ya cika yanzu. Ta kashe wayar. Momi sai faman hello hello take yi. Sulalewa ƙasa kawai ta yi a sume. PA ɗinta ce ta shigo, dropping ta ajiye mata files ta ganta a haka. Ihu ta saka a take ofis ya cika. Aka kai Momi emergency aka ba ta magani, aka ba ta kulawa. Bayan kamar minti 20 ne ta farfaɗo, ba abin da take ambata sai Abbana. PA ɗinta ta kirawo. Ta gaya masa cewa Hajiya ba lafiya ba, daman yana airport. Zai taho Kano a rana. A gigice yake magana. Me ya same ta? Tana ina yanzu haka? Ba ta wayar dan Allah. PA ɗin ce ta ce, sorry sir. Ba za ta iya magana ba. Tun ɗazu sunan abbanta kawai take ta nanatawa. Salati Daddy ya yi, gani nan zuwa, ki kula da ita please. Ya katse wayar. Cikin abin da bai wuce awa ba ya iso Kano.
Asibitin direct ya nufa. Momi sai kuka take yi, ana ta ba ta haƙuri. Ana sallamarsu ne suka wuce gidansu. Da suka ƙarasa gidan duk 'yan uwanta kuka kawai suke yi. Sai anti kam wayan ba hawaye sai ka ce dama jiran mutuwar tasa take yi. Aka yi mai wanka aka sallaci mamaci. Anti daman duk a shirye take, kafin mutuwa Abba ta sa ya mata signing ɗin cek da dama da sauran takardun filaye da gidaje, kuma ta ɓaɓɓoye nata da na 'ya'yanta, amma ban da Momin Hidaya. A haka har aka yi sadakan uku, anti ta fara zancen rabiyan gado. Bayan sati 2 aka raba, kwata-kwata Momi ba ta samu abin arziki a ciki ba. Duk anti ta danne, ko da aka je kotu ta ce Abba ne ya mata signing ɗin duka. Ba yadda aka iya haka aka bar mata duk arzikin da ita da yaranta, amma banda Momi. Banda Momin Hidaya, abu kamar ta samu. Abba ne ya same ta ya ce kar ta ci komai. Allah zai biya mata haƙƙinta tun a duniya. In dai kuɗin marayu ta ci to ba za ta zauna lafiya ba. Yau ya kasance ranar Asabar ne. Hidaya na zaune a falo ita da dadinta. Sai zuba take mishi, tana ba shi labarin friend nata da antinsu a makaranta. Shi ko ya kasa kunne yana sauraron ta saboda yana bala'in son Hidaya. Ana cikin haka Momi ta fito daga bedroom nata. Hidaya ta ce, "Yau Momi kin ce za ki kai ni shopping tun sati 2 da suka wuce, har yau ba ki kai ni ba." Momi ta yi murmushi, "Ai ban manta ba princess. Kakanki ne ai ya rasu shi yasa. Shi yasa ban samu mun je ba, yanzu shirya mu tafi ko?" Ta zabura sannan ta ce, "Allah ya sa kaka yana ya shiga aljanna." Momi da Dadi suka amsa da amin. Ta shige ɗaki nan da nan. Nani ta shirya ta suka fice Shoprite. Hidaya ta ringa lodo kaya sai da ta ji ta gaji sannan ta bari Momi. Daga can suka biya ta ice cream shop aka siyo mata sannan suka koma gida. Alhaji Ismail ne zaune da Alhaji Lawan a gadin na gidan shi suna ɗan hira. Haka nan Alhaji Lawan ya yi gyaran murya sannan ya ce, "Ɗan uwa, akwai maganar da nake so mu ɗan tattauna da kai idan za ka bani haɗin kai." A cikin rashin fahimta Alhaji Ismail ya ce, "Ina jin ka." Alhaji Lawan ya ci gaba da batun ɗan uwanmu Alhaji SU ne. Alhaji Ismail ya yi murmushi sannan ya ce, "Au, ya gaya ma mun ji a masallaci kan buɗe sabon kamfanin da ya yi a Abuja ko? Allah ya sanya alheri, mu ma Allah ya buɗa mana namu sana'ar." Alhaji Lawan bai ce komai ba na ɗan wani lokaci sannan ya ce, "Ɗan uwa kenan, Allah zai daɗa mana kuɗi." Ya ce ɗan uwa kenan, ai da Allah zai daɗa mana kuɗi da tuntuni ya yi. Duba fa ka ga yadda Alhaji SU ke samun ci gaba a rayuwa, muna nan mu ba wani ci gaba. Ya kamata fa mu kawo ƙarshen wannan lamarin. Dariya Alhaji Ismail ya yi sosai sannan ya ce, "Ban fahimce ka ba, ai dama arziki nufin Allah ne. Ba dole ba ne sai mun kai Alhaji SU kuɗi kamar yadda ya fi mu, haka shi ma wasu suka fi wasu sun fi shi, so ni ban ga abin damuwa a nan ba fa." Alhaji Lawan ya taso ya dafa kafaɗar Alhaji Ismail sannan ya ce, "Akwai laifi in muka fi shi ɗan uwa? Ɗan uwan namu arziki yanzu ai ba laifi ba ne, ka yi tunani, ina da hanyar da zan bi da mu Alhaji SU gaba arzikin Alhaji SU gaba ɗaya ya dawo hannunmu gaba dai, amma sai in ka yarda." Alhaji Ismail ya buge hannunsa shi ma ya miƙe tsaye. "Ban taɓa tsammanin jin wannan munanan kalaman daga bakinka ba. Ban san haka kake nema ka zama shaiɗan ba. Daman duk wannan shekarun da muka ɗauka tare, akwai wani abu a zuciyarka kenan. To Allah ya shirye ka, amma ka sani ba za ka taɓa takura ni a kan mu ci amanar aminina ba. Ba zai taɓa yiwuwa ba." Dariyar takaici Alhaji Lawan ya yi. "Haka ka ce ɗan uwa, amma wata rana za ka ga amfanin shawarar da na baka yanzu." Alhaji Ismail ya ce, "Ya isa haka, ka fita ka bar min gida kawai, in har zancen da ya kawo ka kenan ka ƙyale ni." Alhaji Lawal ya ce, "To ni na tafi."
Duk sanda ka canza shawara, ni ai ko da yaushe ina jiran ka, ƙofa a buɗe take. Yana kaiwa nan ya fice. Zama Alhaji Ismail ya kuma yi yana mamakin wannan abokin nashi, ta yaya ya zama shaiɗani haka. A haka ya wuni da tunanin a ransa. Da isha suka haɗu da Alhaji SU a masallaci. Bayan sun fito ne suna tafiya Alhaji SU ke gaya masa ya buɗe wajen sai da motoci fa a nan Kano. Alhaji Ismail ya yi masa murna sosai. Kai ɗan uwa, bayan kamfanin da ka buɗe na wasu 'yan kwanaki, yanzu a ce ka sake buɗe wajen sai da mota, to Allah ya sanya alheri, na taya ka murna. Alhaji SU ya yi godiya. A haka Alhaji SU ke ta bashi labarin ci gaban da yake samu a sana'arsa har ya iso bakin ƙofar gidansa. Kwana biyu bana ganin Alhaji Lawal fa, lafiya dai ko? Alhaji Ismail ya ce lafiya ƙalau, ɗazu ma mun haɗu da shi ai. Kamar ya gaya wa Alhaji SU abin da Alhaji Lawal ya faɗa mai, amma sai wani abu ya hana shi. A haka Alhaji SU ya yi masa godiya. Sannan ya masa sallama ya shiga gida, shi ma ya wuce gidan shi. Ɗakinsa ya nufa, ya miƙe straight kan gado ya zura wa silin ido tare da nazarin abu a zuciya. Can ya fara magana a fili. Alhaji Lawan ya fara tunani a cikin zuciyar shi. Yana cewa Alhaji Lawan, ba zan ce duk abin da ka faɗa daidai ba ne, amma kuma akwai wani ƙanshin gaskiya a cikin maganarka. Alhaji SU kaɗai Allah ke ɗagawa a cikin mu ukun nan, mu kuma fa me yasa shi kaɗai ne zai dinga samun ci gaba ban da mu? Subhanallah, me ke damuna ne nake irin wannan magana? Insha Allah Alhaji Lawan ba za ka taɓa samun goyon bayana game da abin da ka gaya min ɗazu ba. Subhanallah, ɗaga kai har shaiɗan. Kada na bari har shaiɗan ya yi nasara a kaina. Ya miƙe ya faɗa toilet ya yi alwala ya nafila raka'a biyu sannan ya kwanta. Hidaya ce kwance a kan fankacecen gadonta ta yi rubda ciki da iPad nata a gabanta sai game take bugawa. Nani ta buga mata ƙofa. Shigo ciki. Nani ta shigo ta nufa wardrobe nata ta zuba mata kayan da ta goge mata da sabbin da suka siyo ɗazu. Tana gamawa ta zauna a kan gadon ta zura wa Hidaya ido da ganin nazarin abu take yi. Har sai da Hidaya ta tsargu sannan ta tsaida game nata ta ce, Nani lafiya? Kin zauna kawai sai kallo na kike tun shigowarki. Nani ta yi murmushi sannan ta ce, Haba princess ɗin mommy, wallahi Don Moha ne kawai nake tunawa, yaron nan na son ki. Tun kina ‘yar ƙaramarki. Abu ɗaya nake son ki sani, ko da kin zo kin girma kar ki yi masa wulaƙanci. Da ke son tsakani da Allah yake miki. Hidaya da ta zura wa Nani ido, ta fara magana ta yaƙune fuska sannan ta ce, Nani to ni yanzu shi kenan, kullum baki da zance sai na Don Moha, ki je ki aure shi mana, na baki shi. Ta dawo da kallonta kan iPad nata, ta danna ta ci gaba da game ɗinta. Murmushi Nani ta yi bata kuma cewa komi ba, kuma bata tashi ba. Daga ƙarshe dai ta tashi ta fice. Wajen ƙarfe 9 ne Hidaya ta kwanta ko sallah bata yi ba. Daman Nani ce mai sa ta, yau kuma da Nani ta sha'afa shi ne ba ta yi ba. Da asuba Nani ta zo da ita sallah, da ƙyar ta tashi. Sai wajen 11 ta tashi Nani ta yi mata wanka, tana cikin yin breakfast ne aka danna doorbell. Da hanzari Nani ta je ta buɗe. Hidaya tun daga dining take leƙe, jin yadda Nani ke fara'a. Don Moha ta hango yana sake da English wear ɗinsa kamar yadda ya saba. Ta zaro daradaran idanunta ta haɗiye abin da ke bakinta sannan ta ce, Don Moha me ka zo yi? Nani da ke gefenta ta buge ta da ƙafa tare da mata alama da ita sannan ta dawo da kallonta kan Don Moha tana murmushi. Ta ce kar ka kula ta yanzu, yanzu ta tashi daga bacci. Shi yasa take ganin kamar safiya ce yanzu. Murmushinsa ne mai sa zuciyar mutum ya narke. Ya ce, ba komai Nani, Hidaya ki gama breakfast ina jiran ki a garden. Ya tashi ya fice. Nani ta ce oya ki sauri ki gama ki je ki same shi. Da abinci ciki a bakinta ta ce, wai ni kam Nani me ya haka ne? Don Mohan waye naki ne? Ɗan uwanki ne ko me? Ni ba inda zan je ina nan. Nani ta buɗe baki kawai tana kallon ikon Allah.
Sannan ta ce, "Haba princess ɗin Momi. Kin san dai dan ke ya zo, da za ki ce ba za ki ba. Yi haƙuri kin ji, oya gama cin abincin ki je kar Momi ta jiyo mu." A haka Hidaya ta gama cin abinci a hankali sannan ta fice ta nufi garden ta tarar da shi. Sai latsa-latsan yake a wayar shi, ta ƙaraso ta tsaya a kan shi a hankali ya ɗago kyakkyawar fuskar shi yana kallon ta. A cikin siririyar muryarta ta ce, "Good morning." Ya jawo hannunta ta zauna kusa da shi ya ce, "Yaya kike?" Ta amsa da lafiya ƙalau. Ya ce, "My baby, yau har da yi min rowan gida ko?" Sai ta ji kunyan abin da ta gaya masa ɗazu. Kuma ta ce, "A'a, ba Nani ce ta gaya maka ai dalilin da ya sa na faɗa hakan. Tashi na daga bacci kenan." Ya murmushinsa sannan ya ce, "To tsaya ki gani." Bidiyos ya shiga dannawa a kai, ya miƙa mata wayar ta amsa ta fara kallo. Lokaci ɗaya ta gane mai bidiyon ya ƙunsa. Sai da ta ɗan kalli Don Moha ta ga yana duddukan yarinyar nan baby. Bata san lokacin da dariya ta kubuce mata ba. Dariya ta fara yi sosai har da hawaye. Don Moha ya tsaye yana kallon ta. Sai da ta yi dariya mai isarta sannan ta ce, "Gaskiya dai Don Moha ba ka da mutunci, kalli dukan fa da kai mata, anya ba za a kai ta asibiti ba kuwa?" Ta kuma fashewa da wata sabuwar dariya can ta ce, "Amma ka sa ni a cikin matsala, za ta iya cewa za ta rama fa a kaina." Don Moha ya ce, "Ki min shiru, ta isa. Ai da idan ta miki haka ni kuma sai na yi mata wanda ya fi wannan." Ta yi masa murmushi a haka suka yi ta hira. Suna zaune ne mai ba fulawar ruwa ya zo yana ba su. Hidaya ce ta tashi ta amsa ta dinga ba wa fulawoyin ruwa. Sai da ta kula baya ganinta ta karkato da abin ba fulawoyin ruwa ta jiƙa shi. Tashi ya yi amsa suka yi ta wasan jiƙe-jiƙe sai da suka jiƙa jikinsu sharkaf kenan suka yi mai isar su. Sannan ya rako ta ciki shi kuma ya fice gida. Ɗakinta direct ta wuce sai murmusawa take yi ita kaɗai ta ɗauko towel ta goge gashinta. Sannan ta cire kayan jikinta ta sako wata sabuwa. Ana cikin haka Nani ta shigo ta ce, "Hidaya, me ya samu kayanki? Ya na ganki duk a jiki?" Hidaya ta yi murmushi sannan ta ce, "Wasan ruwa muka yi ni da Don Moha." Nani ta ce, "Iye." Hidaya ta faɗa kan gado tana kallon gefe ɗaya a ɗakin ta ce, "Nani, Don Moha gaskiya yana burge ni wani lokacin." Nani ta ƙaraso inda take ta sa hannunta a kan bayanta sannan ta ce, "Ai ba ma wani lokacin ba, ko da yaushe ya dinga burge ki." Ta ɗauko hand dryer ta yi drying ɗin wa Hidaya gashinta, ta haɗa mata mai tukunna ta kama mata shi. Ta shafa mata mai a gashin sannan ta kama mata shi. Sannan ta fice. A haka Hidaya ta yi ta tunanin Don Moha ranar. Wannan kenan daga cikin labarin nan mai suna Hidaya kashi na ɗaya, sai kuma mun haɗu a kashi na biyu insha Allah. Ni ne Abba Effects nake cewa bisalam, mu kwana lafiya.